Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, kafin mu je wannan hutu mun fara magana ne akan abin da ya shafi fara karatun Fatiha da Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce idan za ka fara karatun Fatiha ba za ka fara budewa da Bismillahir Rahmanir Rahim ba. Wannan magana tana daga cikin matsaloli masu girma da malamai suka samu saɓani a kanta. Wasu malaman suna ganin wajibi ne ma ka fara karatun Fatiha da Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasu kuma suna ganin, kamar mazhabar mu ta Malikiya, suna ganin mutum ba zai karanta Bismillahir Rahmanir Rahim ba a sallan farilla, amma a nafila ya halitta ya karanta. Wasu malaman kuma suka ce a'a, mutum zai karanta Bismillahir Rahmanir Rahim a ɓoye, amma ba zai bayyana ta ba, kamar Imamu Ahmad da kuma Abu Hanifa da sauran malamai masu yawa. Idan mutum ya duba hadisai da suka zo a kan Bismillahir Rahmanir Rahim, zai ga hadisan sun zo da sigogi da dama. Kamar hadisin Anas yake cewa Manzan Allah ya yi sallah a bayan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi sallah a bayan Abubakar da Umar da Uthman, bai ga ɗaya daga cikinsu yana fara karatun Fatiha ba da Bismillahir Rahmanir Rahim ba. Sannan hadisi da aka rawaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa Allah ya ce idan bawa ya zo yin sallah, idan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah sai ya faɗi abu kaza har ya kai wala dalin. Kun ga shi ma wannan bai fara da Bismillahir Rahmanir Rahim ba. Wasu hadisan kuma cewa suke manzo Allah sallallahu baya bayyana Bismillahir Rahmanir Rahim, suke cewa baya bayyanawa. Wasu kuma su ce ban ji manzon Allah yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ba. Wasu hadisan kuma suna nuna manzo sallama yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim a ɓoye, yana faɗa ba tare da sauti, wato ba tare da ɗaga murya ba. Sai malamai suka ce abin da ya fi shi ne idan mutum ya duba waɗannan hadisan gaba ɗaya zai ga faɗin Bismillahir Rahmanir Rahim a sallah yana da asali, amma ba a so a bayyana. Don haka idan mutum zai fara Fatiha a sallah, Bismillahir Rahmanir Rahim zai faɗe ta ne a ɓoye. Zai ce Bismillahir Rahmanir Rahim a ɓoye, sai ya fara alhamdulillahi rabbil alamin a bayyane. Wannan shine ya fi ihtiyati, ba don komai ba saboda daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce in baka ce Bismillahir Rahmanir Rahim ɗin nan ba, baka da sallah, saboda ka bar aya daga cikin ayoyin Fatiha. Kuma yadda malaman fiqh suka yi saɓani akan Bismillahir Rahmanir Rahim ɗin nan, haka malaman Qur'ani suka yi saɓani gudun Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce cikin Fatiha ko ba aya ba ce cikin Fatiha. A taƙaice dai karanta Bismillahir Rahmanir Rahim a sallah shine ihtiyati, amma wanda yayi ba za ka ce ya bayyana ta ba za ka ce ya kuskure ba, wanda bai yi ba ba za ka ce ya yi kuskure ba, saboda hadisan da suka zo suna nuni ga cewa suna nuni ga kaulin shi. Wannan kenan. Malam ya ce gaba da mana bayani yake cewa fa'iza ƙulta wala dhallin faƙul amin. Malam ya ce idan kana sallah kai kaɗai ko kuma kana sallah a bayan limami, to idan limami ya ce wala dhallin, kai kuma sai ka ce amin. Haka nan mai sallah shi kaɗai, shi ma in ya ce wala dhallin ɗin nan zai ce amin. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idza qala al-imamu غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين. من ذا to ku ku ce amin. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa man wafaqa qawluhu qawlal mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda amin ɗin shi ya dace da amin ɗin mala'iku, to Allah ya gafarta mishi dukkan laifuka da ya aikata. Kun ga wannan ya nuna mana cewa amin a sallah na da falala mai yawa. Don haka yana da kyau a kiyaye ana faɗin cewa amin a sallah. Malam ya ci gaba da mana bayani, yake cewa za ka ce amin ne in kunta wahdaka, idan kai kaɗai kake sallan, au khalfa imamin, ko kuma kana bayan limami ne, sai ka ce amin. Malam ya ce wa tukhfiha, amma za ka ɓoye faɗin amin ɗin, ba za ka faɗe ta a bayyana ba. Wannan maganar da malam ya faɗa shine mazhabar Malikiya. Amin da mamu zai faɗa, wanda yake bin liman da wanda yake sallah shi kaɗai, zai faɗa ne a ɓoye, ba zai bayyana cewa amin ɗin ba. Sai dai hadisai da yawa sun zo suna nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa amin a bayyane, kuma mamu ma suna cewa amin a bayyane. To menene Malikiya suka dogara a kan shi, akan cewa mamu mai bin liman kenan da kuma mai sallah shi kadai zai ce amin a ɓoye? Shine hadisin da Alkama ya rawaito. Alkama ibn Wa'il yake cewa ya rawaito daga baban shi Wa'il ibn Hujr kenan, annahu salla ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falamma balaga ghairil maghdubi alaihim waladdallin, lokacin da manzon Allah sallallahu ya kai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ya ce amin. Alƙama yake cewa fa akhfa biha sautahu, ya ɓoye sautin shi, bai ce amin ɗin a bayyana ba. Da haka Malikiya suka ce to wannan saboda hadisin nan mutum zai ce amin ne a ɓoye. To sai dai malaman hadisi suka ce wannan hadisin Shu'ba shi ya rawaito shi daga Alkama, suka ce ya yi wahami. Dara Qutni, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, yake cewa wannan hadisin da Shu'ba ya rawaito, al'imamu Thauri shi ma ya rawaito daga malamin Shu'ba, shi kuma yake cewa da manzon Allah ya ce amin, farafa'a biha sautahu, sai ya ɗaga muryar shi. Da haka malamai suka ce a wannan hadisin Shu'ba ne ya yi kuskure, ya ce fa akhfa biha sautahu. Dalili kuma kan cewa kuskure yayi shine hadisai da yawa sun nuna manzon Allah a bayyana yayi. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, akwai ɗaya daga cikin waɗanda suka rawaito daga malamin da wannan wato Shu'ba ya rawaito, shi ma ya rawaito daga nafsin malamin, kuma ya ce farafa biha sautahu. Kun ga kenan ɗaliban mutum biyu, wani ya ce farafa biha sautahu, ɗaya ya ce fa akhfa biha sautahu. Wannan wanda ya ce farfa biya sautahu yana da hadisai da yawa da suka yi mishi muwafaka, sai muka fahimci cewa to wannan da ya ce fa akhfa biha sautahu kuskure yayi. Al-Ghimari, ɗaya daga cikin malamai, yake cewa maganan da ne ɗin nan lalle tabbas gaskiya ce, saboda hadisai da yawa da ingantattu da suka nuna cewa manzon Allah ya yi ce amin a bayyane. Gini kan haka, don haka gini akan haka, hadisin da Malikiya suka dogara a kai akan cewa amin a ɓoye ake yi, hadisi ne da wanda ya rawaito ya yi kuskure. Don haka hadisin da aka rawaito cewa manzon Allah ya ɗaga muryar shi, shi yafi inganci, kuma da shi ne za a yi aiki. Don haka mutum zai ce amin ne a bayyane. Wannan kenan. Malam ya ci gaba da mana bayani, sai ke cewa wala ya ƙulu hal Imamu fi ma jahara fihi. Limami ba zai ce amin ba a inda yake bayyana karatu. Gurin da limami yake bayyana karatu ba zai ce amin ba. Wa ya ƙulu ha fi ma asarra fihi, amma zai ce amin a inda yake ɓoye karatu. Wa fi qawlihi iyyaha fil jahri ikhtilaf. Malam ya ce a faɗin amin da limami zai ce a karatun bayyane Akwai saɓani a mazhabar Malikiya. Wannan abin da ya gabata yanzu akan mai sallah shi kaɗai ne ko mai bin liman, wanda muka yi magana a baya. A nan kuma limami da kanshi zai ce amin ko ba zai ce ba a sallan farilla da ake yi. Imam Ibn al-Arabi yake cewa Malikiya ba su yi saɓani ba akan cewa idan limami yana sallah ta ɓoye, sallan da ake ɓoye karatu, to zai yi amin ba saɓani. In ya ce wala dhalin, zai ce amin, tunda a ɓoye ake yin sallah, wannan ba saɓani. Amma a sallan da ake bayyanawa, limami zai ce amin ko limami ba zai faɗa ba? Yake cewa akwai saɓani, yadda malam ya ce akwai saɓani. Saɓanin kuma shine ƙauli guda uku ne. Ƙauli na farko, ƙaulin Ibn al-Qasim, daga cikin manyan ɗaliban Imamu Malik, yake cewa limami ba zai ce amin ba. Dalilin shi kuma shine faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: idza qala al-imamu wala dhallin faqulu amin. Idan limami yake wala dhallin, to ku ce amin. Wannan hadisin sai nuna limami baya cewa amin, shi cewa yake wala dhallin, mamu da suke bayan shi sai su ce amin. Ibn Qasim ya ce don haka limami ba zai ce amin ba. Ibn Habib, ɗaya daga cikin almajiran Imamu Malik, shi kuma yake cewa ya halitta limami ya ce amin. Me dalilin shi? Ya ce saboda faɗin manzan Allah sallallahu alaihi da yake cewa: idza ammana al-imamu, idan limami ya ce amin, fa aminu, kuma ku ce amin. Ya ce kun ga manzan Allah ya ce amin, ya ce in limami ya ce amin, mamu su ma su ce amin. Kuma ya ce manzan Allah sallallahu yana cewa amin a sallah, ya tabbata cikin hadisi. Don haka mutum zai ce amin, limami zai ce amin. Ƙauli na uku, ƙaulin Ibn Bukair, yake cewa limami na da zaɓi, in ya ga dama ya ce amin, in ya ga dama ya shiru kada ya ce amin. Aka ce me dalilinka? Ya ce saboda mu haɗa hadisan gaba ɗaya. Wasu hadisan sun ce manzan Allah ya ce amin, wasu sun ce manzan sallama ya ce in limami ya ce wala dhalin, ku ku ce amin. Ya nuna limami baya cewa amin. Ya ce to dan a haɗa hadisan duka, tunda dukkan su ingantattu ne, shikenan sai a bar abin ga zaɓin liman, in ya ga dama ya yi, in ya ga dama kar ya yi. Wannan fa a Malikiya ne saɓanin nan gaba ɗaya. Kuma kun ga kowane ƙauli na da dalilin shi. Don haka yana daga cikin saɓani masu ƙarfi, shi yasa malam ma kawai ce akwai saɓani. Kowane saɓani, kowane ƙauli yana da dalilin shi. Don haka mutum sai ya duba ya gani wanda ya fi inganci a gurin shi sai ya aikata. Malam ya ci gaba da mana bayani, yake cewa: thumma taqra'u suratan min tiwalil mufassal. Idan ka ce wala dhallin a sallan asuba, mamu suka ce amin, sai ka duba daga tiwalul mufassal, wato dogayen surori da suke mufassal, sai ka karanta. Menene mufassal? Me ake nufi da mufassal? Malamai cikin sahabbai sun kasance suna raba ƙur'ani gida-gida. Sukan raba ƙur'ani gida bakwai. Su fara karanta ranar farko, su karanta sura uku: Bakara, Ali Imran, Ma'ida. A Bakara, Ali Imran, Nisa'i. Rana na biyu sai su karanta surori ƙwaya biyar. Su fara daga Ma'ida, An'am, A'raf, Anfal. Rana wato Anfal tare da Tauba suna haɗa su guri ɗaya. Rana na uku sai su karanta surori ƙwaya bakwai, tun daga Yunus har zuwa wato ƙarshen Suratun Nahl. Rana na huɗu sai su kama daga Suratu Bani Isra'il, wato suratul Isra, har zuwa suratul Shu'ara. Rana na biyar su karanta daga suratul Shu'ara har zuwa Wasaffat. Rana na shida su karanta daga Wasaffat zuwa Qaf, daga Qaf kuma zuwa Nasi. To daga Qaf zuwa Nasi ɗin nan shi suke kira mufassal, saboda surorin ana rarraba su da Bismillahir Rahmanir Rahim, shi ne suke kiran su waɗanda suke rarrabe. Wannan jerin shi ne malamai suke cewa fami bishauk, fami bishauk. In mutum ya haddace wannan jumlar, to ya haddace guraren da sahabbai suke karantawa a sati. Fami bishauk, fa ɗin nan Fatiha, daga nan zuwa mim Ma'ida kenan, daga Ma'ida zuwa Yunus, fami ya ɗin nan, daga Yunus kuma zuwa Bani Isra'il, suratul Isra'i kenan, bishauk kenan zuwa Shu'ara, daga Shu'ara kuma zuwa Wasaffat, shauk kenan waw ɗin nan, daga Qaf kuma zuwa Nasi. To mufassal an samu saɓani, daga Qaf take farawa ko daga Hujurat ko ba daga nan ba. Zance mafi inganci ɗaya daga cikin biyun nan ne. Wasu sun ce daga Qaf, shi ma zancen nan yana da ƙarfi. Sannan an ce daga wato suratul Hujurat ne, shi ma zancen yana da ƙarfi. Kowanne dai mutum ya ɗauka ba laifi. Abin da ake nufi da tuwalul mufassal kenan. Don haka shi ma mufassal ɗin suna raba shi gida uku. Mufassal ɗin daga Qaf ko kuma Hujurat har zuwa Wannazi'at, zuwa ƙarshen Wannazi'at, wannan ana kiran su tiwalul mufassal, dogayen surori a mufassal. Kowace sura mutum ya karanta a cikin waɗannan za a ce ya karanta tiwalul mufassal. Daga Abasa kuma zuwa Wadduha, zuwa wato ƙarshen Wallaili kenan, ana kiran su wasat, wasat a cikin mufassal. Daga Wadduha zuwa Nasi ana kiran su qisarul mufassal. Za a ji a karatuka da zai zo nan gaba ana ambatan waɗannan tiwalul mufassal ko wasat ko qisarul mufassal. Waɗannan dai su ne rabe-raben mufassal. Tiwal daga Qaf ko Hujurat zuwa Wannazi'at, ƙarshen Wannazi'at. Daga Abasa zuwa Wadduha, daga Wadduha zuwa Nasi, shine wato qisar. Wannan a taƙaice kenan. Malam ya ce wa in kanat atwala min zalika, idan suran da mutum ya kasance zai karanta a sallan asuba atwala min zalika, ta fi tsawo sama da tiwalul mufassal, sama da dogaggin surori na mufassal, fa hasanun. Malam ya ce hakan yana da kyau, bi qadri taglis, amma gwargwadon sammako, gwargwadon fara sallah lokacin duku-duku. Wa tajharu bi qira'atiha, malam ya ce za ka bayyana karatu da za ka yi a suran da za ka karanta. Maganar da malam ya faɗa mana kan cewa ana son mutum ya karanta tiwalul mufassal, hakan ya tabbata a cikin hadithi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta Qaf wal Qur'anil Majid kamar yadda muka ambata a baya a hadithin Ummu Hisham bintu Haritha bin Nu'man. Sannan ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul Waqi'a. Sannan faɗin malam da yake cewa in kanat atwala min zalika fa hasanun, shi ma ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta suratu Yunus da suratu Hud. Kun ga waɗannan sun fi tuwalul mufassal, suna daga cikin surori da sun ƙetare aya 100. Sannan Imam Bukhari ya rawaito hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karanta aya 60 zuwa 100 a raka'a ɗaya na sallan asuba ko raka'a biyun gaba ɗaya. Ya kasance na karanta aya 60 zuwa wato 100. Sannan ya tabbata daga Abdullah, ya tabbata daga Umar ibn al-Khattab, hadisin da Imam Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Umar yake cewa yake umartan Abu Musa al-Ash'ari, yake cewa kayi sallan asuba wa salli subha wan nujumu badiyatun mushtabika waqra fihima bi suratayn min al-mufassal. Yace ka yi sallan asuba lokaci kaza kaza, kamar da za mu ji kamar da ya gabata. Sannan ya ce mishi ka karanta sura biyu a cikin mufassal. Kun ga kenan Su sahabbai sun san wannan istilahin, sun san cewa ana kiran surori mufassal. Su ne kamar da muka ambata a baya, daga farkon Qaf, wasu malamai suka ce daga suratul Hujurat har zuwa Wannazi'at, ƙarshen Wannazi'at, daga Abasa kuma wasat har zuwa Wadduha, daga Wadduha zuwa Nasi, shi kuma wannan su ake kira gajerun surori. Wannan kenan. Malam yanzu zai siffanta mana da ake yin ruku'u. Bayan mutum ya gama karatun Fatiha, me zai yi? Malam yake fa'iza tammata sura, idan sura ta cika, kabbarta fi hitatika lirruku, sai ka sunkuya, sai ka yi kabbara lokacin da kake sunkuyawa yin ruku'u. Za ka yi kabbara lokacin da za ka yi ruku'u, lokacin da kake kan yin ruku'u ɗin nan, kana kan sunkuyawa, malam ya ce sai ka yi kabbara. Yadda malam ya faɗa ɗin nan haka ya tabbata a hadisin da Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito, yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukabbiru fi kulli khafdin wa raf'in wa ruku'in wa sujud. Na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kabbara a duk lokacin da ya sunkuya ko ya dago, hakanan duk lokacin da zai yi ruku'i ko sujjada. Kun ga wannan shi nuna mana kabbara a sallah sunna ce, manzo sallama yana yin ta. Wannan hadisin shi za ka sa a dukkan wani guri da aka ce ana yin kabbara in za a sunkuya, ko za a yi kabbara in za a taso. Don haka ba sai mun ƙara faɗan shi ba, muka ishara ya isa. Malam ya ce fatumakkinu yadayka min rukbatayka, idan kai sunkuya za ka yi ruku'u, to ka tabbatar da hannayenka akan gwiwoyinka, tafin hannunka ɗinnan ka tabbatar da su akan gwiwoyi. Wa tusawwi dhahraka mustawiyan, ka daidaita bayan ka zamanto yana daidai, ba ka sunkuya ba, ba ka ɗago kai ba, bayan ka zamanto yana daidaice. Wannan kuma ya tabbata cikin hadisi. A cikin hadisin Abi Humaydin Sa'idi yake cewa, yana siffanta sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wa idza raka'a, idan manzon Allah ya ruku'u, amkana yadaihi min rukbatayhi, yakan tabbatar da hannayensa akan gwiwoyinsa, thumma hasara dhahrahu, sannan ya daidaita bayan shi. Wannan shi yake nuna mana ana so wannan mustahabbi ne a sallah, idan mutum ya yi ruku'u to ya tabbatar da hannayensa akan gwiwa, sannan ya daidaita bayan shi. Wa ta'taqidu al-khudu'a bidhalik, ka dinga kudurcewa a zuciyanka wannan ruku'in da kai kayi ne saboda kaskantar da kai ga Allah, kayi ne saboda kaskantar da kai ga Allah. Bi ruku'ika wa sujudika, ruku'in da za ka yi ka dinga ji a zuciyanka wannan fa ka kaskantar da kai ne ga Allah. Hakanan sujjada. Wannan shi ke nuna kai cikakken bawan Allah ne. Sidna Umar yana cewa zayyinu salatakum bil khushu', ku yi wa sallanku ado da tsoron Allah. Tsoron Allah a sallah shine babban abin da ake so, kamar yadda Allah ya bayyana cikin Qur'ani, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, masu tsoron Allah a cikin sallah. Shine malamai suka ce al-khudu'u da al-khushu' ma'anansu yana kusa da juna. Khudu' galibi lokacin da kai ruku'u ko kai sujjada kake jin wannan siffan khudu' ne, kaskantar da kai ne. Idan kai kuma sai ka dinga ji a zuciyanka ka yi haka ne saboda tsoron Allah, saboda ganin girman Allah ya sa kai wannan abin. Wannan shi yake bambance mana bautan Allah da bautan wanda ba Allah ba. Don haka idan mutum ya yi sujjada ko ya yi ruku'u, ya dinga halartowa zuciyan shi ya yi aikin nan ne saboda kaskantar da kai ga Allah. Mala ya ce wala tad'u fi ruku'ika, a wata nuskar wala tad'u, wata kuma wala tad'u fi ruku'ika, duka ɗaya ne. Mala ya ce kada ka yi addu'a wato a cikin ruku'u. Idan mutum zai, wato idan mutum ya yi ruku'u ba a so ya yi addu'a. Dalilin hakan shine hadisi da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabb wa amma sujud Fajtahidu fihi min ad-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Manzo sallallahu yake cewa amma a ruku'u to ku dinga girmama Allah, ku dinga tasbihi, kuna girmama Allah. Amma cikin sujjada ku yi ƙoƙari gurin addu'a, domin idan mutum ya yi sujjada yana kusa da Allah ya amsa mishi tambayan shi. Kamar yadda ya zo a hadisi, aqrab ma yakunu al-abd, mafi kusancin lokacin da bawa yake kasancewa ga Allah shine lokacin da ya yi sujjada. Kamar yadda Allah yake a cikin Qur'ani, fasjud wasjud waqtarib, kai sujjada ka kusanta. Wannan a ruku'u kenan, ba a addu'a. Wannan shine maganan jumhurin malamai, tare da cewa daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin akwai addu'a da aka rawaito wanda manzo sallama yake a cikin ruku'u lokacin da wato idza jaa nasrullahi wal fath ta sauka, Allah yake cewa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Ya kasance yana ta'awilin wannan fasabbih bihamdi rabbika din a ruku'i da sujjada, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito. Wa qul, malam ya ce idan kai ruku'u, idan ka ga dama ka ce subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. In ka ga dama ka faɗi subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. In ka ga dama ka faɗi wacce ba wannan ba, kaman subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, shi ma tasbihi ne ana yi a cikin ruku'u. Duka ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa laysa fi dhalika tawqitu qawlin, babu iyakan adadin da zaka faɗa. Subhana rabbiyal azim ɗin nan, malam ya ce ba ta da iyakan da zaka faɗa, kawai kai tai uku ne, huɗu ne, biyar ne, shida, 10, sama da haka kai. Wannan malam yana mana ishara ne ga hadisin da aka rawaito cewa mutum ya yi ƙwaya uku. Hadisin malaman hadisi da yawa ba su inganta shi ba, shine malam bai kula da shi ba, yake cewa za ka yi babu wani adadi. Kamar yadda ya tabbata wato Umar ibn Abdulaziz ya kasance in yayi ruku'u yakan dan jima kaɗan, in yayi sujjada haka. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu yake cewa ban ga mai sallah irin wacce ta yi kama da ta manzon Allah irin ta wannan ɗan saurayin ba. Lokacin yana Madina yake jan limanci a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin sahabbai yake faɗa mishi haka. Da aka tambaye shi yake cewa yana yin tasbihi ne sau 10 a ruku'u, haka nan yakan yi tasbihi sau 10 a sujjada. Malam ya ce wala hadda fil lubth, babu iyakan zaman da mutum zai in yi ruku'u, ma'ana ba a ƙayyade maka wani lokaci ba. Kamar yadda malam zai yi bayani a gaba, akwai gwargwado na farilla, nutsuwa. Wannan nutsuwa din shi dole ne, amma bayan nutsuwa ɗin nan an ƙayyade sakanni da za ka yi 10 sha, sakan 5, sakan 10, sakan 15, ba iyakance ba. Abin da dai malamai suka ce shine idan mutum yana jan limanci ko kuma yana yin sallah shi kaɗai ta farilla, ana so ya kula da wato daidaitan abin, kada ya tsawaita ruku'u sama da karatu. Ba a san haka yadda malamai suke bayani. Wannan a sallan farilla kenan. Amma a nafila, mutum zai nafila shi kadai, to wannan yayi abin da ya sawwaka gare shi, duk abin da ya ga dama, adadi da zai ɗauka cikin ruku'u, malamai suka ce ba laifi. Wannan akan abin da ya shafi wato ruku'u kenan. To malam ya ci gaba da bayani yake cewa thumma tarfa'u ra'saka, bayan kayi ruku'un nan, thumma tarfa'u ra'saka, sannan sai ka ɗago kanka, wa anta qa'ilun, kana mai cewa sami Allahu liman hamida, thumma taqulu Allahumma rabbana wa lakal hamd. Malam ya ce in kunta wahdaka, idan kai kadai ne zaka ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Wala yaqulu hal Imamu, amma limami ba zai ce rabbana wa lakal hamdu ba. Wala yaqulu al ma'mumu, shi ma mamu ba zai ce sami Allahu liman hamida ba. Wa yaqulu, shi mamu cewa zai yi Allahumma rabbana wa lakal hamd. Wa tastawi qa'iman, malam ya ce in ka dago daga ruku'u sai ka daidaita a tsaye, mutma'innan, kana mai nutsuwa, mutarassilan, kana mai sake gabanka. Wato idan ka ɗago daga ruku'u ka tabbata ka yi wato ka tsaya tsayuwa mai kyau, Ba wai mutum yana ɗagowa kawai wuf ya ƙara koma ce zai sujjada ba. A'a, in ka zo sai ka tsaya ka daidaita, sannan sai ka wannan. Maganar da malam ya faɗa na faɗin sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu ya tabbata cikin hadisi da Abu Huraira ya rawaito, wanda Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi cikin littattafansu. Yake cewa Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi fa idza raka'a farka'u. Idan yayi ruku'u to kuma ku, fa idza kabbara fakabbiru. Idan yayi kabbara kuma ku yi kabbara. Wa idza raka'a farka'u. Idan liman yayi ruku'u kuma ku yi ruku'u. Wa idza qala sami Allah liman hamida, idan limami ce sami Allah liman hamida, faqulu rabbana wa lakal hamd. Ku kuma ku ce rabbana wa lakal hamdu. Kun ga wannan sai nuna mana limami ba zai ce rabbana wa lakal hamdu ba, amma zai ce sami Allahu liman hamida. Haka nan mamu ba zai ce rabbana wa lakal hamdu ba, amma mamu ba zai ce sami Allahu liman hamida ba, amma zai ce rabbana wa lakal hamdu. Idan kuma mutum yana sallah ne shi kadai, to sai ya haɗa biyun gaba ɗaya. Wannan kenan. To ina ganin saboda ƙuracewar lokaci, fara magana akan sujjada magana yana da ɗan tsawo. Ina ganin za mu dakata a nan saboda magana akan sujjada ya zama tare da juna, kada a rabe tsakaninsu. Ina ganin za mu dakata a nan. Masu kallon mu, muna fatan kuna fahimtar wannan karatu na risala da muke yi, wanda wannan gidan TV mai albarka suka ba mu daman karantar da shi. Don haka muke cewa Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya taimaki dukkan waɗanda suke tsaye a kan wannan gidan TV mai albarka. Kuma masu kallon mu, muna fatan Allah ya ba ku ladan saurara da kuma fahimtar karatun da ake yi, a yi ibada inda Allah ya faɗa a yi, manzo Allah kuma ya koyar a yi. Don haka zuwa wani darasin da ke ce mana mu huta lafiya.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتني الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس